Ɗanlami mai yara guda uku ya kasance a kowace rana yakan tafi aiki da wuri. To yau ma dai kamar kullum ya shirya da sassafe domin ya tafi aiki da wuri. To amma a kowace rana kafin ya tafi makaranta yakan sauke yaransa a makaranta su ma saboda su je da wuri, shi ma ya tafi nashi da wuri. Ya shirya tsaf, yara sun shirya tsaf, ya kunna abin hawansa kenan za su tafi. Abin hawa ya ƙi tashi, yana dubawa ya ga cewa ba shi da mai, gashi da sassafe ne, kuma Ɗanlami ba shi da kuɗin da zai siya mai ya sauke su a makaranta ya tafi aiki. Ya laluba aljihunsa domin ya ba wa uwar gida kuɗin cefane, yana lalubawa shi ma ya ga ba shi da cash. To Ɗanlami ya kasance mai aikin gwamnati, amma bai dogara da iya wannan aikin gwamnati ba, yakan yi bige-bigensa domin ya ga ya rufa wa kansa da kuma iyalansa asiri. Wannan abu ya faru ne a lokacin da wata ya kai 20. Kun san fa idan wata ya kai 20, in har kana aikin albashi, kai ko ma kasuwanci kake yi, saboda yanayin yadda kasuwanci ya zama yanzu da bashi, ana shiga wani yanayi. To amma fa sai dai Ɗanlami, kamar da na gaya muku, ya kasance kan yi bige-bige domin ya rufa wa kansa asiri. To akwai abokin wanda suke yi tare da shi wanda ake kira da Nura. Sun yi alƙawari da shi zai tura masa kuɗi domin su siya wasu kujeru da suka ga cewa za su samu a ciki. To Nura ya yi alƙawarin zai tura masa wannan kuɗin ne tun dare kafin gari ya waye wannan al'amari ya faru. Kasantuwar ya masa alƙawari zai tura kuɗin, shi sa ma Ɗanlami bai damu ba cewa ya tabbatar da komai a saiti yake kafin ya kwanta. Ma'ana ya tabbatar da yana da kuɗin da zai ba da cefane, kuma shi kansa abin hawan nasa yana da man da zai kai shi aiki ya kai su makaranta. Ɗanlami ya yi ta jira domin ya ga wannan kuɗi da zai tura masa, amma fa bai gani ba. Sannan a wannan halin Ɗanlami ba shi da datar da zai iya duba email ɗinsa ya ga ko transaction ɗin ya shigo. Network ne bai sa ya shigo ta SMS ba. In taƙaice muku labari, a lokacin ya gaggawa domin zuwa ga POS da yake kusa da su ya tambaya a duba masa balance ɗinsa, ko da wannan kuɗin ya shigo, sannan a ciro masa ya yi amfani da zai yi a gaggauce kafin ya makara a aiki, kuma su ma yara su makara a makaranta. Mai POS ya ɗauki lokaci yana bincikawa, sai ya tabbatar masa da cewa ƙwarai wannan kuɗi fa sun shigo, to amma fa an kwashe su. Ɗanlami ya tsaya cak saboda ya rasa me zai yi a lokaci. Kamar yaya an kwashe su? Kar dai masu kutse ne suka kwashe masa wannan kuɗi a wannan hali da yake ciki. Gashi kuɗi ba nasa ba ne ba, nasu ne su su biyu da za su yi kasuwanci su mayar da riba. Sai ya ce wa mai POS, "Shin su waye ne suka ibi waɗannan kuɗaɗen ne? Ina tunanin kana ɗaya daga cikin waɗanda gwamnati take zargin cewa ba su biya cikakkun kuɗaɗen harajin da ya kamata su biya ba a wannan lokaci. Kuma ka san cewa gwamnati, in har lokaci ya yi sannan adadin kuɗinka ya kai a ciri wannan haraji, za ta yi kutse ga account ɗinka. Kuma fa ban sani ba ko ka san da cewa matuƙar kuɗinka ya kai adadin da za a iya cire wannan haraji kuma lokaci ya yi, gwamnati na da damar da za ta yi kutse ga ma'ajiyarka ta ibi wannan kuɗin haraji nata." A daidai wannan lokacin Ɗanlami ya tsaya cak, kamar yadda mai POS ɗin ya sanar da shi, babu wani abu da ya rage a wannan kuɗin sai ƙasa da ₦1,000. Kuma ƙasa da ₦1,000 ba zai biya masa buƙatunsa ba a wannan lokaci. Shi dai bai san yadda aka yi ya koma gida ba. Shi bai je aikin ba, yara ba su tafi makaranta ba, gashi babban abin da yake damunsa shine ta yaya za su karkare da shi da Nura. To mai kallo na da sauraro, ko ka san cewa za ka iya zama Ɗanlami ko Nura, kai ko ma dai wanda labarinsa ya fi wannan muni? In har baka shirya wa wahalin da muke gab da shiga ba, matuƙar 1 ga watan Janairun shekara ta 2026, a ranar 26 ga watan Yunin shekara ta 2025, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a dokokin gyara haraji guda huɗu domin su zama doka ɗaya. Dokar hukumar tattara kuɗaɗen shiga na Najeriya wacce take ƙarfafa hukumar FIRS da kuma dokar hukumar haɗin gwiwar tattara haraji, wanda nan ba da daɗewa ba za a kira su da jimillar suna guda ɗaya, wato dokokin haraji. Waɗannan dokoki sun yi daidai da cikakken gyara ga tsarin haraji na Najeriya, wanda zai gyara tsarin tattalin arziki na Najeriya, inganta yanayin kasuwanci da kuma ƙarfafa ingantaccen gudanar da haraji a mataki daban-daban na gwamnati, kamar yadda shafin PwC Nigeria suka wallafa. An yi manyan sauye-sauye wanda 'yan Najeriya ya kamata su sani har guda 20, amma guda ɗaya tak wanda ya fi jan hankali shine tsarin PIT, ma'ana Personal Income Tax, da aka sauya shi zuwa mai adalci. A inda aka bayyana cewa daga mai samun ₦800,000 zuwa sama a wani aiki nashi na daban ko kasuwanci da yake yi, akwai wani tsarin haraji da zai biya mataki zuwa mataki har adadin abin da yake samu. Amma tsari ɗaya tak wanda ya fi jan hankalin 'yan Najeriya.
Shine tsarin PIT, ma'ana Personal Income Tax, wanda aka sauya shi zuwa mai adalci a cewar su. A inda aka bayyana cewa daga wanda yake samun naira 800,000 zuwa sama a wani kasuwancinsa na daban ko kuwa wani aiki da yake yi na daban a shekara, akwai wani tsarin biyan haraji da zai yi mataki zuwa mataki. Mafi girman matakin shine kashi 25 daga dukkanin abin da yake samu. Amma fa wannan kashi 25 ɗin ba wai daga 800,000 ɗin ba ne ba, yana daidai ne da mataki-mataki adadin kuɗin da kake samu da sunan kasuwanci ko kuwa wani aiki naka na daban da kake yi. An kuma ƙara keɓance diyyar rashin lafiya ko kuwa barin aiki daga naira miliyan 10 zuwa naira miliyan 50. A ƙasashen da aka ci gaba, ana amfani ne da kuɗin haraji domin aikin al'umma kamar inganta ilimi, inganta lafiya, inganta tsaro da kuma kawo wasu ayyukan ci gaba a ƙasar baki ɗaya. Waɗannan ƙasashe da ake amfani da kuɗin haraji domin aikin al'umma sun haɗa da ƙasar France, Denmark, USA, Canada, kai har ma da sauransu. To wa ya sani, ko mu ma Najeriya idan aka fara aiwatar da wannan tsari, za mu zama masu cin moriyar aikin al'umman da za a yi da waɗannan kuɗaɗen haraji. Wataƙila ba sai mun tsorata ba. Tsarin karɓar haraji fa ba fa sabon al'amari ba ne a Najeriya. Idan muka koma baya tun 1904, lokacin Sir Frederick Lugard, wanda ya kawo amalgamation Nigeria, ma'ana haɗewar arewaci da kuma kudancin Nigeria zuwa abu ɗaya a 1914. Sannan idan muka yi duba ga manya-manyan 'yan kasuwar Nigeria da ma shugabanni, suna ganin cewa wannan fa ba ƙaramar hanya ba ce ba da za a gyara tattalin arziki. To jama'a, wannan kenan a takaicen takaitawa. Akwai tambayoyi da dama da muke da su game da wannan sabon tsari da muke gab da shiga ciki. Sannan kuma akwai shirye-shirye da dama da ya kamata mu yi kafin shiga wannan yanayi. Jama'a, menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section.